To fa, labari da ɗumi-ɗuminta, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na shirye-shiryen miƙa sabon tayi ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City akan ɗan wasan tsakiyarta, wato ɗan wasa Rodri. Kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wato Baba Hansi Flick, yana ci gaba da matsa ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona akan a kawo mishi ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, wato ɗan wasa Julian Alvarez. Sabon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, Jose Mourinho, yana duba yiwuwar yana sa ɗan wasa Jude Bellingham a namba 10, wato attacking midfielder. Halakan tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da Barcelona ta riga da ta rushe fiye da yadda kuke tunani. Rahoto daga Fabrizio Romano ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na shirye-shiryen miƙa sabon tayi ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, biyo bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta yi watsi da tayin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona har sau biyu. Na farko ta yi watsi da euro miliyan 50, na biyu kuma ta yi watsi da euro miliyan 60. Yanzu haka Fabrizio Romano ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na shirye-shiryen miƙa sabon tayi ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City akan ɗan wasan tsakiyarta, wato ɗan wasa Rodri. Rahoto ya tabbatar da cewa wannan shine tayin ƙarshe na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona akan ɗan wasa Rodri kenan. Yanzu gaskiya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona kun burge ni. Kun nuna kuna son ɗaukar Rodri nan, ko ba ku ɗauke shi ba, ko sun ƙi sayar muku a tayin ku na uku, sun yi watsi da shi. Ya zama dole ku jira ɗan wasan Rodri a free agent. Tunda ɗan wasan kwantiragi shekara ɗaya ya rage mishi. Ku jira shi. Wannan shine magana ta gaskiya, jama'a. Kar ku je ku takure kanku. Kar ku takure kanku akan ɗan wasa Rodri. Ku ta cire kuɗi, ku ta cire kuɗi. Yaro yana 31 ya tafi ACL. Ga saurin tafiya rauni. Kar ku ɓata kuɗin ku. Idan sun yi watsi da tayin uku nan, ku bar shi zuwa free agent 2027, kamar yau ne ai. Kuma duk ba zai hana ku cin wasan ku ba. Da da ba Rodri ba kwa cin wasa, kuna cin wasa. Gaskiya mun ga ƙoƙarin ku sosai da sosai. Tunda ni Sale har yau ni na zo na yaba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, kun san sun burge ni. Wallahi Barcelona ta burge ni, maganan gaskiya kenan jama'a. Ta burge ni fiye da nake tunani. Wannan shine magana ta gaskiya, jama'a. Idan ba su karɓa, na san za ku iya ƙara euro miliyan 75 ko zu euro miliyan 70. Idan ba su karɓa haka ba, ku jira ɗan wasa Rodri ya dawo a matsayin kyauta. Wannan shine magana ta gaskiya, jama'a. Ba a dole, ku ƙyale su. Ku ƙyale su. Su suka yi asara, ba ku ba. Rodri ga yana nan a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Idan sun yi watsi da su to, idan kuma sun amince, kaga alhamdulillah. Ɗan wasa Rodri zai tattara nashi nashi ya dawo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Za mu iya jin dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta miƙa sabon tayi, muna tsammani a cikin yau ko gobe ko jibi idan Allah ya yarda. Kuma muna fatan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta amince da wannan ofan. Wannan shine magana ta gaskiya, jama'a. Kar wani ya ce mu, "A Sale, kai dan Madrid, me yasa kake yabon ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona?" Zan yabe ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona su haɗa squad mai ƙarfi, mu ma mu haɗa squad mai ƙarfi wanda ko idan an zo wasan hamayya, wato El Clasico, a duke juna kawai, a daku. Wannan shine magana ta gaskiya, jama'a. Amma ina mu muna da kyau, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba ta da kyau. Idan muka sirfa su, kun ga El Clasico ba zai daɗi ba. A daku kawai. Wannan shine magana ta gaskiya, jama'a. Kuma magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, kar ku yi tsammani wai ye misali dan Barcelona, ni ba dan Barcelona ba ne, dan amutun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ne. Kawai idan gaskiya ya dawo a faɗe ta. Wannan shine magana ta gaskiya, jama'a. Mu je labari na gaba. Idan muka dawo kan ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, wato ɗan wasa Julian Alvarez, rahoto ya tabbatar da cewa kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wato Baba Hansi Flick, yana ci gaba ya bayyana ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta ci gaba da matsawa akan ta kawo mishi ɗan wasa Julian Alvarez har sai an ga ƙarshen. Magana ta gaskiya, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico sai sa ba na yin ku, kuma ba zan taɓa yin ku ba. Wannan shine magana ta gaskiya, jama'a. Yaya ɗan wasa yana so ya bari, ku ce wai ba za ku bar shi ya tafi ko ganawa da shi ba za ku yi ba? Wannan ba daidai ba ne. Wannan ba daidai ba ne. Ku dube last season abin da ya faru da ɗan wasa Alexander Isak da Newcastle. Ya ce ba zai sake buga musu wasa ba idan dai bai bar ƙungiyar ba. Last last a ƙarshen transfer window aka zo aka sayar da shi. Dan wasa Julian Alvarez, kai ma abin da ya kamata ka yi kenan, duk da ma kana da kwantiragi a ƙarƙashin su. Shi ɗan wasa Alexander Isak kwantiragi shekara ɗaya rage mishi a Newcastle. Amma kai kana da kwantiragi na ga na tsawon shekara ta 2020 da wani abu ma. Kana da kwantiragi sosai a tare da Atletico Madrid. Kuma magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, idan kun ga ba za su siyar muku ba, ku haƙura ku ƙyale shi. Ba dole ba ne, ba shi kaɗai ba ne ɗan wasan gaba. Ga irin su ɗan wasa Lautaro Martinez, su ɗan wasa Guirassy na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund.
Ɗan wasa Julian Alvarez kam har shi in dai ta nashi ne kan bai iya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona yau ba. Ka dube wai release clause na ɗan wasa Julian Alvarez, duk wanda yake niyyar ɗauko shi ya shirya biyan kuɗi kimanin euro miliyan 500. Hauka ake? Na ce hauka ake. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, kuma za ku zubar ma kanku mutunci ne, bari in ji gaya muku maganan gaskiya kenan. Ku fita harkar ɗan wasan nan tunda ƙungiyar shi ta nuna ba ta so da siyar muku. Ba a dole ku ƙyale shi. Wannan shine magana da gaskiya, jama'a, amma kuka samu ɗan wasa Julian Alvarez, gaskiya kun samu ɗan wasan gaba mai mugun kyau. Wannan shine magana da gaskiya, jama'a. Ni dai ina supporting na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Idan ta gaza ɗaukan ɗan wasa Julian Alvarez, tun kan a wuce a rufe transfer window nan, ta je ta nemo ɗan wasan gaba. Ku fara tattaunawa da plan, ku ajiye plan B ku, wato Lautaro Martinez. Dan wasa ne mai mugun kyau, ga kuɗin shi mugun sauƙi, 85 million euros, euro miliyan 85. Za ku iya karɓo shi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan, kuma tsab zai zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Duka duka shekarun shi 28 ne. Ina ga shi yake ɗaukan Golden Boot ma a Serie A. Ina tunani, ban tabbatar ba amma. So da haka ku daina ɓata lokacin ku akan ɗan wasa Julian Alvarez. Idan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico ta shirya sayar muku, to idan kuma ba ta shirya sayar muku ba, yau sauran kwana 20 a rufe transfer window. Kun ga kwanaki sai matsowa suke, ku ba ku san stand naku ba. Gashi kun je kun sayar da ɗan wasa Ferran Torres ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Yanzu kwata kwata ku ba ku da ma wannan backup striker da ake ma magana da shi, sai wannan yaron ku na academy Hamza Abdulkarim wanda kuka siyo shi a Al Ahly na Egypt ɗin nan. Kun ga bayan da za yi, dole ku nemo ɗan wasan gaba ba dole. Kar ku je ku fake da ɗan wasa Julian Alvarez, kar ku sa jiki. Atletico Madrid matsiyata ne har yau har gobe, za su iya ba ku mamaki a koda yaushe ne. Wannan shine magana ta gaskiya, jama'a. Ya rage muku, idan za ku je ku nemo ɗan wasan gaba, ba za ku je ku fake ma Atletico Madrid ba. Kana ga Atletico Madrid nan sun tsane ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da Barcelona dan ta hana su sakat ne, musamman ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da ta hana su Champions League, I think so uku ta hana su. Barcelona kam ta ban san kuma me alakan ku da Atletico ba. Idan Madrid ne ma zan ce yawwa, wannan ta tsana Madrid, bisa Madrid ta hana ta kofuffuka da dama. Saboda haka ku daina damun kanku, ga strike ku ko ta ina kowa kuka taba zai zo ƙungiyar ku. Wannan shine magana ta gaskiya, jama'a. Mu je labari na gaba. Idan muka dawo kan dan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, wato dan wasa Jude Bellingham, rahoto ya tabbatar da cewa sabon kocin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid Jose Mourinho zai fara amfani da dan wasa Jude Bellingham a matsayin namba 10, wato attacking midfielder. Dan wasa Arda Güler ma duk yana cikin sahun shi, amma ya fi duba yiwuwar yana saka dan wasa Jude Bellingham a matsayin attacking midfielder, wato a namba 10. Magana ta gaskiya, Mourinho yanzu ka tabbatar mun da kai ka san aikinka. Dan wasa Jude Bellingham idan ka ajiye shi a namba 10 nan zai baka abin da kake so, tunda can ne gurbin shi. Dan wasa Jude Bellingham dan wasan tsakiya ne wanda zai je tun daga baya ya ɗauko maka ƙwallo ya je ya sha ma. Gaskiya ka yi tunani mai kyau da kai za ka yi amfani da ɗan wasa Jude Bellingham a matsayin namba 10, yayin da ɗan wasa Kylian Mbappe yana gaba, Yan Diomande a nan, Vini a nan. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, next season akwai tashi, za mu addabe kowa ne. Kun san PSG na 2025 ba haka za mu yi next season. Ba ruwanmu ko duk girman ka, duk girman ka za mu sumar da kai ne. Wannan shi ne magana da gaskiya, jama'a. Kai, inna lillahi, ga Yan Diomande yana takura musu, ga Mbappe yana takura musu, ga Vini, ga Bellingham a tsakiya, ga mai tsaron raga da babu kamar shi, ba za a taɓa kamar shi ba a duniyan ƙwallon kafa, wato dan wasa Thibaut Courtois. Caɓi jau. Allah ya kai mu next season. Wannan shi ne magana da gaskiya, jama'a. Mu ce labari na gaba. Rahoto daga Diario AS ya tabbatar da cewa babu alaƙa mai kyau tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Bisa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta je ta shiga cinikin ɗan wasa Julian Alvarez, wanda ta miƙa tayin kimanin euro miliyan 150. Yanzu babu alaƙa mai kyau tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Magana da gaskiya, idan na samu lokaci sosai da sosai zan kawo muku dogin bayanai akan wannan abin. Abin ya fiye da yadda kuke tunani. Babu alaƙa mai kyau tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico, biyo bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta je ta shiga cinikin ɗan wasa Julian Alvarez, wanda ta ɓata ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid kasuwa, ta bata ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona kasuwa. To jama'a, idan wannan shine shigowanka na farko shafi na na Sale Mai Madrid, ina roƙonka da Allah da ka danna mun alamar liking da subscribing da alamar ƙararrawa. Wannan shine Allah ya samu dace, a huta lafiya.